الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah, muna kuma yabo gare shi, yabo marar iyaka, muna kuma salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya ƙara wa manzansa salati. Bayin Allah, lalle Allah Maɗaukaki ya aiko mana Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya shiryar da mu daga ɓata, don ya tserar da mu daga bautar junanmu zuwa ga bautar Allah mahalicci, don ya tserar da mu daga saɓon Allah da shubuhohi da ma'asi, duk abubuwan da suke karkata ne daga hanyar Allah. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa ya cika wannan saƙo, ya yi nasa, ya sauke nauyinsa. Abin da ya rage shine al'umma su bi wannan saƙo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su kama shiriya, kuma su yi watsi da dukkan abin da ke saɓan Allah ne da kuma bautar Allah da abin da Allah bai saukar ba, bai kuma aiko annabinsa da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, da yawa daga cikinmu suna sakaci da saɓan Allah, suna ɗaukar ba shi da tasiri a rayuwar mutum shi kaɗai, ko kuma ba shi da tasiri akan al'umma baki ɗaya. Lamarin ba haka yake ba, ya bayin Allah. Lalle saɓan Allah da kuma bautar Allah da abin da Allah ɗin bai aiko manzansa da shi ba, wato bidi'o'i, aikata waɗannan abubuwa suna cikin abin da ke jefa al'umma cikin bala'i, musamman in muka kai matsayin da ba a jin kunyar kowa, ba a ji kunyar Allah ba, ba a jin kunyar ɗan adam, ana aikata saɓan Allah ƙuru-ƙuru a kan titi, a cikin al'umma, a yi ma a ɓoye, kuma a zo a nuna wa mutane, saboda tsabar rashin jin girman Ubangiji a zuciya. Waɗannan abubuwan in suka yawaita a cikin mutane, babban abin da suke jawowa shine abin da za mu tattauna a yau. Ya ku bayin Allah, daga cikin tasiri kuma mummunan tasiri, kafin in je nan dangane da bayyana zunubi, mun san hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ambata cewa dukkan al'ummata suna cikin aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsarewa daga Allah, illal mujahirin, sai masu bayyanawa, masu bayyanawa da gatse da gatsali da rashin jin girman Allah da rashin kunya da nuna sai an yi ɗin. To masu irin wannan, ko wani ya shiga cikin aminci da zaman lafiya, to ban da su. La'alla wani zai ce, ai suna fantamawa a rayuwa, suna jin daɗi. To ai ba wannan ne bala'in ba. Babban bala'in yana cikin tasirin abubuwan da za mu ambata. Don haka ya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wajibinmu mu tashi da wajibin ilmantar da mutane da karantar da su da hana su waɗannan ayyuka na saɓo. Duk wanda Allah ya ɗora shi a kan wani mai irin waɗannan abubuwa, bayyana zinace-zinace, bayyana shaye-shaye, bayyana luwatsi, bayyana alaƙoƙi waɗanda ba na shari'a ba tsakanin namiji da mace, da rashin kunya ga dokokin Allah, to duk wanda Allah ya ba shi iko, makaranta ce, jami'a ce, wurin aiki ne, kasuwa ce, da kowane irin wuri, to wajibi ne a kansa ya yi abin da zai yi na ɗaukar mataki wajen sa dokoki da za su tsare mutane daga aikata irin waɗannan miyagun abubuwan, domin ko Allah Maɗaukaki zai tambaye shi gobe kiyama a kai. Amana ce, tsare addinin mutane yana cikin wajibi akan duk mai shugabanci. Barna irin wannan tasirinta yana da yawa, kamar yadda na ambata, kuma shine Abubuwan da za mu tattauna gwargwadon lokaci da Allah Maɗaukaki ya hore mana a wannan wato sa'a. Ya ‘yan uwa musulmi, yawan saɓan Allah da rashin kunya da aikata saɓan Allah a bayyane da koda a ɓoyen ne, saɓan Allah dai umuman yana sabbaba ɗauke ilimi da karanta shi a cikin al'umma da mai da mutane jahilai, ko da kuwa sun haddace abubuwa da yawa. Allah yana sa haramta ilimi ya zauna a zuciyar da take fal da saɓon Allah. Wa inna ilmallahi nurun, lalle ilimin Allah haske ne, haske kuwa Allah baya ba da shi ga mutumin da yake mai saɓon Allah, kamar da al'imamu Shafi'i ke cewa. Sannan mu sani, ya bayin Allah, saɓon Allah da yaɗuwarsa a cikin mutane yana haifar da ƙasƙanci da rashin kwarjini a idan waɗanda ba musulmi ba. Idan musulmi ya shiga cikin saɓon Allah, to hatta wanda ba musulmi ba ba zai girmama shi ba, ba zai ga darajarsa ba, ba zai ga ƙimarsa ba, ba zai ɗauke shi irin da yadda yake ɗaukarsa ba. Manya suna faɗi da suka san tarihi, hatta a wannan ƙasar tamu, lokacin da musulmi yake riƙo da musulunci yadda ya kamata a wani ɓangare na ƙasar nan, irin yadda ake girmama musulmi, Allah ne kawai ya sani. Daga an ga musulmi, to nan ne gun amana, nan ne ma'ajiya ta alheri, shi ne alƙali da zai zo ya raba tsakanin wani kafiri da kafiri, sai a ce ai ga wane can, ku kira shi. To amma yanzu irin wannan abin yana faruwa? Mun tashi 'ya'yanmu sun koma cikinsu, yadda suke rayuwa haka suke rayuwa, saɓon Allah iri-iri, shaye-shaye, babu sallah, ba komai. Mutum ya zama ba shi da ibada sai ƙwallon ƙafa, tunaninsa ƙwallon ƙafa, mafarkinsa ƙwallon ƙafa, sai zancen budurwa, sai zancen waya. In saurayi ya tashi ba shi da tunani sai wannan, to an yi hasarar saurayi. Shi yasa ba mutane musulmi ba su da kima da daraja da kwarjini a idan waɗanda ba musulmi ba, saboda rayuwar gafala ta ɗauke wa hankalin mutane. Daga cikin tasirin waɗannan abubuwa har yanzu, Allah yana sanya makulli a doɗe zuciyar mutum, ya faɗa cikin gafala, ya hana shi zikiri, ya hana shi tasirantuwa da wa'azi. Duk abin da ake faɗa a duniya sai ya ji ba da shi ake ba. Duk tasirin saɓon Allah yana sanya wannan abu. Baya jin girman kiran sallah, ba zai bar abin da yake aikatawa ya zo masallaci ba. Baya jin girman Allah, yana rufe ƙofa ya saba wa Allah. Ta kai yana yin saɓon Allah ma ko bai rufe ƙofa ba, ta kai yana aikata saɓon Allah a titi. To wannan yana sanya Allah ya yi tabi'i, shine ake cewa taba Allahu ala qulubihim. Allah zai rufe, sai a sanya zuciyar a cikin kufe wanda ba za a buɗe shi ba. Allah ya tsare mu. Kuma Allah ya sanya wa mutum wata irin zuciya ƙaiƙasasshiya, duk abin da ake faɗi na gargaɗi baya tasiri a cikinta. To wannan duka tasirin dogewa ne akan saɓon Allah. Ya ku bayin Allah, in kuma ka dawo kan abin da ya shafi al'umma baki ɗaya, saɓon Allah da yaɗuwarsa yana jawo matsaloli iri-iri. Zinace-zinace da liwatsi suna sabbaba cututtuka. Babu wani ɗan adam da zai musun wannan abun a yanzu. Yaɗuwar gishi da algus da cuta da zamba cikin aminci da cin riba, shi kuma yana jawo fari da rashin albarkar abinci. Ko da ba a yi farin ba, an yi ruwan, sai Allah ya hana abincin ya albarka.
Tsadar abubuwa da hauhawar farashi, duk wannan abun sababinsa irin waɗannan abubuwan. Ya bayin Allah, ana samun yardar Allah ne da ɗa'ar Allah. In aka butulce wa Allah, aka kangare wa Allah, to arziki fa nasa ne, rahama tasa ce, zaman lafiya nasa ne, sai ya ɗauke shi daga kan mutane. Ya ku bayin Allah, a ji tsoron Allah, a dawo kan hanya. In kuwa tasirin saɓon Allah zai tafi har ya shafi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle ka san cewa hatsarin saɓon Allah akan wani ba ƙarami ba ne. Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhudu ya ajiye sahabbai, ya ce su hau kan dutse, ƙaramin dutse da ke kusa da dutsen Uhudu, ga duk wanda ya je wurin nan ya san shi, Jabalur Ruma. Ya ce kada ku sakko, ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba. Wasu daga cikinsu suka zuga shugaban, ai an gama yaƙi lokacin a farkon lamari da aka ci nasara akan kafirai. Me ya faru? Sai suka sakko don su samu ganima. Sauko wannan tasu, sai kafirai suka biyo musu ta baya, suka kakkashe da yawa daga cikinsu. Sai da ta kai a sakamakon wannan saɓan da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an fasa wa manzan Allah kai, an masa rotse, an fasa masa haƙwaran gabansa, bakinsa, har sai da ya yi magana ya ce, ya za a yi al'ummar da a cikinta aka yi wa manzanta rotse a ce ta ci nasara? To ku duba ku gani, annabin yana ciki sallallahu alaihi wasallam, an yi saɓan Allah, an saɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tasirin wannan saɓan ya shafi haddashi. To waye kai a yanzu da saɓan ɗanka ba zai ja maka bala'i ba, saɓan 'yan unguwarku ba zai sa bala'i ya taɓa ka ba, saɓan mutanen garinku ba zai jawo bala'i ya shafe ku ba? Don haka wajibi jama'a a haɗa kai, a yaƙi abin da yake ɓarna ce, a kama hannun masu yin abin da ba daidai ba. Ku duba ku ga yadda al'ummarmu ta Najeriya musamman mun daina ganin girman wani abu na algushi da karɓar rashawa da sata. Muna murna ga wani ya samu matsayi, matsayin da zai je ɗauki kuɗin al'umma wanda babu haƙƙi, amma murna ake masa. A canza takardu, a yi jarabawa da sunan wani, ko mutum ya ji ana ba da wani abu na kyauta, ya je ya yi takardar ƙarya domin a ba shi wani abu. Duk ya zama wani abu ba ma abin da za a yi wa'azi a kansa ba ne yanzu. In kai wa wani magana ma aka wani sai ce, "Malam, ai ko ina ma haka ake yi." Ko ina haka ake yi ba hujja ba ce. Allah ya hana ka yi cuta, Allah ya hana ka nemi aiki da takaddun da ba naka ba, Allah ya hana ka yi cuta a jarabawa, Allah ya hana ka cuci wurin aikinka, Allah ya hana ka cuci kuɗin da aka tara na revenue a ƙarƙashinka. Duk waɗannan abubuwa sanannu ne, ya jama'a. Amma wani ya mai da wannan lamari kai ka ce an ba shi dukiyar al'umma ne kawai, tun da damarsa ce wai ta samu, a ƙyale shi ya fantama, ai wani ma zai zo daga baya ya samu. Duk abin da ka samu a ciki sai Allah ya tambaye ka a ina ka same shi. Ya uwa musulmi, tasirin zunubi yana da yawa, yana da yawa a cikin al'umma. A ji tsoron Allah, a gyara halaye, a kyautata alaƙa da Allah, sai mu ga alheri. Za mu ga kwarjini a idon waɗanda ba musulmi ba, za su ga kwarjinin musulmi, amma ba irin yadda muke a yanzu ba. Ba ma alfahari da addininmu, ba ma jin cewa wani abu ne ma da ya kamata mu damu da shi. Wasu abubuwan daban, musamman gafala ta yi sai tsara akan mutane. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare mu, Allah ka kintsa mu, Allah ka dawo da mu kan tafarki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kintsa mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kintsa mana samarinmu, mazansu da matansu. Allah ka ɗora su a kan tafarki madaidaici. Allah ka hana su ayyukan alfasha a bayyane da kuma a ɓoye. Ya Allah, muna roƙonka, duk abin da zai zama sababin lalacewar wannan al'umma da yaɗuwar ɓarna a tsakaninta sakamakon abin da muke aikatawa, Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka mai da mu zuwa gare ka, ka mai da mu kan tafarkin annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka, damuwa da ake ciki a cikin al'umma, Allah ka kawo mana ƙarshenta. Allah ka biya wa kowa daga cikinmu buƙatunsa na alheri. Yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa da ƙuncin tattalin arziki, ya Allah ka ɗauke mana. Allah ka sa mu ji tsoronka, mu koma zuwa ga hanyarka, yadda za mu samu rahamarka, yadda za mu samu sauƙin bala'in da muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimaki 'yan uwanmu da suke Falasɗin da kuma yaƙin da ake da su na zalunci. Ya Allah, kai musu maganin wannan tashin hankali. Allah ka tsaye da wannan yaƙi. Bama bamai da ake aikowa su kashe su, ya Allah ka hana tasirinsu, Allah ka dakatar da su, Allah ka hana aukawa kansu. Ya Allah ka taimake su, ka tsare musu mazansu da matansu da yaransu. Allah ka ba su abin da za su ci, Allah ka ba su abin da za su sha. Duk abin da zai ƙara musu tashin hankali da damuwa, Allah ka yi musu maganinsa. Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu, Allah ka yi maganin Yahudu, Allah ka dakatar da mummunan tasirin Yahudu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum.